Ku ji abin da Sanata Ned ya faɗi akan aurensa da Regina Daniels, saboda kar kai kuskuren aure. In ji Sanata Ned, ya ce akwai wani yayan Regina Daniels, sunan shi Sami. Wani lokaci zai zo cikin gidansa ya ringa cin mutuncin masu aikin gida, masu gadi, security na gida da mutanen cikin gida. Yana tada mutane hankali haka kawai, musamman idan ya tabbatar cewa shi Sanata Ned baya cikin gidan. Sannan kuma wani lokaci zai je ya ɗauko wannan 'yan fim ɗin Nigeria films irin su French Montana, su Destiny Etiko da sauransu, sai ya siyo musu ƙwayoyi su zo su ringa clubbing, suna rawa, suna waƙa a gidan Regina Daniel. You understand? Sometimes sai a gaya masa cewa suna damun mutanen gida. Duk wanda ya yi magana zai nuna cewa zai ci mutuncin shi ko zai masa wulaƙanci. Kuma abun mamaki, according to Senator Ned, ya ce a shekara 2 ya kashe kuɗi miliyan 125 wa mamanta, wa ƙannenta da shi. Ya ce ya ba mamanta a shekara 2 ya ba mamanta miliyan 125. Sannan kuma shi wannan Sami, shi yayan Regina Daniel ne. Shi wannan Samin yayan Regina Daniel ne. Ya tambaye shi shi me yake so ya yi. Ya ɗauki ɗawainiyar shi a Epokma University. Wani university ne ya ba shi 75 million ya je ya makaranta a waje. Ya ce baya son makaranta a waje, shi yana so ya yi waƙa ne. Ya siya masa kayan waƙa har kusan $75,000, $75,000 ya ba shi ya je ya ci gaba da waƙansa. Amma abin da ke ba shi mamaki shine shi yake tada masa hankali a gida. Ya ce akwai wani lokaci yana kwance da daddare, sai ya ga Regina Daniel ta zo ɗakin shi. Ya ga cewa kamar ta yi shaye-shaye ne, kamar hankalinta kamar ba a cikin hayyacinta take ba. Ya tambaye ta me yasa ta zo ɗakin shi, saboda ya ga kamar ba a cikin hayyacinta take ba. Sai ta ce mishi ai a ɗakinta Sami yayanta kenan ya ɗauko budurwan shi suna kwance. Ya ce a gidansa? Ke kin bar ɗakin ki, kin bar wa yayanki ya ɗauko budurwan shi? Ya ce a'a, ba zai faru a gidan shi ba. Ya je ya same shi ya mishi magana, ya ce masa ba zai kore ta ba, ba ta bar gidan ba. Ya ce dole ne sai wannan budurwansa ta bar gidan. Dole ne. Sanda direbansa aka ɗauke ta aka fidda ita daga gidan. Shi kuma yayanta Sami ya dawo ya ringa ɗura masa ashar, yana zaginsa, yana cin mutuncinsa. Bai ce komai ba, bai ce uffam ba. Ya ce abu guda biyu ya faru. Wani lokaci za ta fita daga gida ba za ta dawo ba. Za ta je ta yi kwana ɗaya a wani wuri daban, bai san inda take ba. Ya gaya security su daina barin tana fita waje. Ya ce duk lokacin da security suka hana ta, za ta zage su, za ta ci mutuncinsu, wani lokaci ma za ta kai musu mari. To shi yasa suke jin tsoron hana ta. Wani lokaci sai a ce ta je gidan Kasi, Kasin wata ƙawarta ne. Kuma abun mamaki, an je an gwada ta, an ce ta fara samun mental problem, ciwon hauka, saboda tana shaye-shaye. To an zo ana rehabilitation ɗinta, tana shan ƙwayoyi. Amma abun mamaki, duk da haka wayannan matan 'yan fim suna zuwa su zo su ci gaba da bata ƙwayoyi kuma su ci gaba da rawa da waƙa a cikin gida. You understand? Ya ce ya sha kiranta a waya, kina ina ne, dare yayi, bai ganta ba. Ta tafi kwana a wani wuri. Zai kira, zai kira, ya kira, ya mata text, ba za ta ɗauka ba. Washe garin ya tambaye ta ina kika je ne, sai ta ce mishi ya daina tambayanta wannan tambayan, shi ba babanta ba ne, don haka ya daina tambayanta. Ya yi haƙuri, ita celebrity ne, wannan life, wannan rayuwar celebrity ne. Ya ce mata rayuwar celebrity sai da shaye-shaye, sai da clubbing da sauran abin da ta ga dama. Ya ce yana ta haƙuri ba don komai ba, saboda yaran shi ne kaɗai yake haƙuri. Amma wallahi ya ce ya ɗauki, he takes so so much nonsense because of yaranta, saboda yara ne kawai yake ta haƙuri. Ya ce amma abin da take mishi, wallahi tallahi bai kamata ya yi haƙuri ba, ya kamata a ce ya rabu da ita. Ya ce abin da ya faru shine bai taɓa dukanta ba. Shi yayanta da ƙanuwanta da 'yan uwansu gaba ɗaya suka zo gida, sai suka yi bidiyo, suka haɗa drama, suka haɗa films cewa ma'aikatan gidan shi sun dake ta. Su ne suka zo suka tada rikici, suka faffasa gu, suka ɗauki wayansa, suka ibi kuɗi a gidan, suka ɗauki abubuwa da yawa saboda baya gida, suka gudu, suka ɗauki bidiyo, sai suka je suka yi posting washe garin cewa staff na gidanta, security shi sun daki Regina Daniel. Don haka ita ta gaji da wannan, saboda kawai su ɓata mishi suna. Tana neman hanyar da za ta rabu da shi ne ta ɓata mishi kuɗi, ta ɓata mishi suna. Da kuɗin nan da suka sata, da kuɗin da suka sata a account ɗin shi, da kuɗin da suka sata a gidan shi, shine suka yi amfani da shi ta je ta sayi gida.
You understand? Duk abin da take ɗin nan halin mamanta ta ɗauko. To wallahi tallahi duk wani namiji ya koyi darasi. Wallahi in ka auri mace wanda mamanta bata da hali mai kyau, wanda mamanta ta wulaƙanta baban mijinta, ta yi mishi abin da ta ga dama, kai kana tunanin cewa 'yarta ma da ka aura ba ta maka wannan wulaƙancin ba? Wallahi duk abin da kaga yarinya take yi tana kwaikwayon halin mamanta ne. Duk abin da kaga, in mamanta mutumiyar kirki ne, idan mamanta tana abin da ta ga dama, idan mamanta ta wulaƙanta mamanta, ba ta girmama shi, wallahi ita ma yarinyar sai ta maka. Duk abin da mamanta ta yi, ita ma sai ta maka. So in ka zo neman aure ka nutsu, kar ka duba ƙyalƙyali ko kyau, hali ake dubawa. Allah sa mu dace.